Har sai da ya soma ya sake shi yayi tafiyar sa ya bashi. Mana kana jin kana tafiya abin hawa ya baka wahala, ka ji kamar kayar ka gudu, yadda ake cewa da Hausa ko, musamman masu Vespa irin tsohon daɗin nan, ba na yanzu ba, wanda ake wa kirari da kaci dubu ka kwana a zaure. To da haka Jabir yana tafiya akan raƙumansa, sai raƙumin ya gajiya, ko dai saboda tsufa ko kuma saboda wata rashin lafiya. Yace sai da yaji kamar ya yadda shi yayi tafiyarsa, shine fa arada ayyu sayyibahu, ay ayyu tliqahu li yadhhaba ala wajhihi, ya sake shi ya tafiyarsa. Qala Jabir, ya ce ina cikin wannan yanayi, falahiqanin nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai na ji annabi ta bayana, ma'ana ya riske ni, ya cin mun, sallallahu alaihi wasallam. Wanda da dama mun sha faɗa, annabi sallallahu alaihi wasallam inda zai yi tafiya da sahabbansa, saboda da kuma jarumtaka, dan ya san akwai matsala a baya sai ce gaba, ni na tafi da baya. Idan ya san akwai matsala a gaba sai ce na yi da uku biyo na baya. Wani lokaci ko da ba matsala ta tsoron makiya za su iya kawo hari ba, in akwai masu rauni cikin ayari, dan kar a tafi a ba su, to sai annabi ya ce ku tafi, ni zan biyo ku a baya. Saboda su sahabbai in suka san annabi yana baya, to ba za su yi sauri da yawa ba. To wannan zai sa masu rauni ba za a tafi a ba su ba. An gane ko? To da haka Jabir ya ce ina tsaka da wannan hali, falahiqanin nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya cin mun, ya riske ni, fada'ali, sai yayi mun addu'a. Da ya ga halin da nake ciki sai ya mun addu'a. Wanda daman yana daga cikin hikimar shugaba ya kasance a baya, saboda wani zai iya samun matsala ta abin hawa, sai a taho da shi ko sai a taimaka masa, ko wasu za su iya yarda waɗansu kayayyakinsu, sai a tsinto musu a biyo su da shi. To Jabir ya ce da annabi ya zo ya riske ni, ya tarar da halin da nake ciki, raƙumina ya gajiyar da ni, fada ali, sai ya mun addu'a, wa darabahu, sai ya daki raƙumin da hannunsa mai albarka, fasara sairan, sai raƙumin yayi tafiya, lam yasir mislahu qattu, tafiyar da bai taɓa yin ma irin ta ba tun da ƙuruciyarsa, sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine albarka ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sau da dama babu ruwa, annabi ya sa hannu a waje a samu ruwa. Sau da dama akwai ruwan amma kaɗan, ya sa hannu sai ruwan yayi yawa. Sau da dama abinci ɗan kaɗan wanda bai wuce mutum ɗaya ya ci ba, in annabi ya sa hannu sai abincin ya ishi dubban mutane. Aisha ta ce wata rana annabi ya taɓa bani wani hatsi bai wuce kwano 2 ko 3 ba. Ya ce ajiye wannan, na aje a gida ina ɗiba muna cin, ana dafawa. Ta ce sai da na yi wata da watanni mun kasa cinye wannan abincin. Ta ce ran nan dai kawai sai na ce wai shi wannan hatsin ba zai ƙare ba ne, barin auna. Ta ce ina auna sai ya ƙare. Wata rana annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ake yaƙin Khandak, yunwa ta ishi sahabbai hatta kai suna ɗaura dutse a cikinsu saboda yunwa. Suka ce mu zo mu kai ƙara wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, mu nuna masa halin da muke ciki. To shine sai annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbai suka zo, wannan ya buɗe cikin sa a ga dutse, wannan ya buɗe cikin sa a ga dutse, ya daura dutse daidai. Shi da ya buɗe cikin sa sai suka ga dutse biyu ne, ma'ana shi yunwar tasa ta ninka tasu. To wani daga cikin sahabbai shi da matarsa abin ya dame su, halin da annabi yake ciki na yunwa, gashi ana ta aiki na yi wa Madina ganuwa fadala. Sai ya ce to ga mu ma abincin mu ba zai ishe mu ba, kuma yanzu idan muka je muka ta kira annabi ba zai taho shi kadai ba, zai taho da mutane da yawa, ƙarshe abincin shi ma ba zai ishe shi ba. Sai matarsa ta ce masa to ka je kai masa raɗa mana, ka ce ya zo shi kadai, ka ɗan tanadar masa wani abinci. Ya zo ya raɗa wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa mun ɗan tanadar maka ɗan wani abinci ni da iyali na kaza kaza. Sai annabi ya ce ayi shela kowa ya taho. Ai kuwa hankalinsa ya tashi da shi da matarsa, suka ce to za mu ji kunya, abincin namu da bai wuce na mutum ɗaya ba, manzo Allah ya yo gayya. To da annabi ya zo ƙofar gidan sai ya ce da su a gaya musu menene abincin nasu, suka ce gurasa ce ga ta an kwaba ba a gasa ba. Sai ya ce to a fito da kullun. Ana fito da kullun, da ya addu'a ya ce a koma a je a gasa.
Da aka rinka gasawa, mutane suna ci suna fita, suna ci suna fita, sai da kowa ya ci yayi kat, kuma gurasar kullun kamar ba ta. Abu Huraira ya ce wata rana na yi kwana da kwanaki masallacin Annabi ban ci abinci ba, yunwa. Ya ce domin wani lokacin wata kan buge ni in kwanta, da yawan sahabbai su ta tsallaka ni su ɗauka bacci nake, nan ko ba bacci nake ba, yunwa ce. Ya ce wani lokaci in yunwa ta yi yunwa, saboda kawaici da Annabi ya koya musu, ba sa roƙo. Abu Huraira ce sai in bi wani daga cikin sahabbai in ce zan masa tambaya, in ta binsa ina jansa da magana, so nake mu isa gidansa a fito da abincin samun ɗanci, amma ba tambaya ce da ni ba. Yace galibi na fi wa Umar irin haka. To Abu Huraira ya ce wata rana ina cikin irin wannan yanayi na yunwa, sai aka kawo Annabi hadiya, kyauta ta nono a cikin ƙwarya. Abu Huraira ce wannan nonon, ka san in mutum yana jin yunwa sai ga kamar zai iya cinye Kano. Yace sai nake ganin nonon nan ai kawai kurɓa ɗaya zan masa in ƙarar da shi. Manzo Allah ya kalle ni da kyau, ya karanci abin da ke cikin zuciyata na shauƙin da nake so na a miƙo min nonon nan. Manzo Allah zai nuna masa karama, sai ya ce ya Abu Huraira, Abu Huraira ce nonon fa ni kadai ma in na sha ni ina ganin ba zai ishe ni ba, za kamata a ƙara min irin sa kamar guda 10. Yace amma Annabi sai ya ce je ka tattaro min duk ƴan uwanka ashabus suffa, su ma wanda suke cikin hali irin naka, mayunwata, sakamakon sun taskace kansu a masallacin Annabi dan koyon ilimi. Su ne wanda Allah ya ce da Annabi wasbir nafsaka ma'al ladzina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajhahu wala ta'du aynaka anhum turidu zinatal hayatid dunya. A wata ayar ce wala taqridil ladzina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha ma alayka min hisabihim min shay wa ma min hisabika alaihim min shay fatatrudahum fatakuna min adh-dhalimin. Abu Huraira ya ce sai naje na kirawo su. Annabi ya ce duk su sha, ni ina kallo. Yace wannan sai ya karɓa ya sha ya sha ya sha ya sha ya sha. Annabi ya ce ƙara, ya sha ya sha ya sha, sai mutum ya ce na ƙoshi. Sai Annabi ya ce to tashi ba ɗan uwanka. Akai tayi akai tayi, duk sai da kowa ya sha ya kat, nonon kamar ba a taɓa ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai da ya zo layi Abu Huraira ce to ya Abu Huraira zaka sha ni? Ce zan sha mana. Sai aka bashi aka ce to sha. Yace na sha na sha na sha. To Larabawa suna da wani abu, idan mutum ya sha nono ya ƙoshi, sukan ce har mukan ga maiƙo-maiƙon nono yana fitowa ta ƙofofin gashi, to alamar nono ya ratsa ka kenan. Abu Huraira ya ce har sai da na fara ganin maiƙo-maiƙon nono yana tsatsafowa ta ƴan yatsuna, alamar nonon nan ya ratsa jikina, na sha na ƙoshi. Sai Annabi ya sake cewa ishrab ya Aba Huraira, sha dai. Sai da nace ya ma'aikin Allah ba zan iya ba, na ƙoshi. Wannan ita ce albarka ta ma'aikin sallallahu alaihi wasallam. Waye isa yi irin wannan? Duk wani jabu da ake da fojari dan a zo nan ne, kuma wallahi ba za a zo ba. Ba za a zo ba. To da haka Jabiru yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yadda ki wannan raƙumi da hannunsa mai albarka, raƙumin ya zabura ya samu lafiya, yayi tafiya irin tafiyar da ba a taɓa ganin yayi irin ta ba ma a rayuwarsa. Qattu da dai. Faqala, to bayan Annabi yayi wa Jabir addu'a, raƙuminsa ya dawo sabo kar, sai Annabi ya ce da shi bi inihi bi uqiya, siyan mun da shi mana da wasu ƴan kwabbai. Wannan ya nuna Annabi yana ciniki da sahabbai, sahabbai suna ciniki da Annabi. Duk duniya ba wanda ya kai su sanin girmansa. Da kai ne ka fi sanin girmansa, da da kai za a haɗa ku ku rayu. Amma duk abin da kaga kana yi da sunan soyayya, madalla in abin bai saba wa shari'a ba, amma duk da haka ba irin naka Allah yake so a yi masa ba, nasun yake so. Shi yasa ya dan kada wani ya zo ya ce maka ya za yi sahabbai su ciniki da Annabi, ai kaza kaza kaza, irin yadda ake canja musu maganganu yanzu saboda zalunci. Su yi abu na girmama Annabi, amma wani ya zo a ƙarshen zamani saboda lalacewa wai ya ce shi yanzu ya gano wannan abin da suka yi wa Annabi wai rashin mutunci ne, rashin girmamawa ne, saboda cin amana. Yanzu kana nufin Allah zai haɗa Annabi da wanda bai san girmansa ba ya rayu da shi?
Kuma wannan abin da sahabbai suka yi, inda rashin girmama annabi ne, Allah zai basu? Idan suka yi ya zama ba girmamawa ba kuma Allah ya basu, kenan Allah ya bari an tozarta annabinsa? Ba zai yi ba. Ubangiji yayi alƙawari, man kana yadhunnu an lan yansurahu Allah fid dunya wal akhirah falyamdud bi sababin ila sama thumma liyaqta falyanzur hal yudhhibanna kayduhu ma yaghith. Duk wanda ya zatan ma wai Allah ba zai taimaki annabi ba, to wallahi sai dai mutunta kai. Ubangiji subhanahu wataala yayi alƙawari, inna shani'aka huwal abtar. Duk wanda ya ja da kai sai na yanke bayansa. Inda a ce sahabban nan sun ja da annabi, da yau babu labarin su a duniya, saboda wannan alƙawarin Allah ne. Amma idan ka ce sun saba wa annabi, sun yi masa ba daidai ba, ha'intarsa suka yi, ba su zauna da shi da zuciya ɗaya ba, kuma Allah ya bar ambatansu, to kenan Allah ya yi alƙawari bai cika ba. Yanzu magana ba da sahabbai kake ba, da wa kake? Ba sahabbai kake zagi ba ko kake muzantawa ba, kai a tunaninka na wawa da Allah kake. Domin idan ka ce Allah ya yi alƙawari bai cika ba, akwai tuhumar da ta kai wannan narshin ladabi ga Ubangiji? To da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da Jabir, bi inihi, sayan mun da shi, bi uqiyatin, da wasu ƴan kwabbai na kuɗi. Qultu, Jabir ya ce sai nace la, a ba zan siyar ba. To in dai annabi za a yi ciniki da shi, a taya ya taya, a ce ya ce a siya, ya ce a siyar, sahabbai su ce a'a, saboda wannan ja'iz ne, ya halatta a yi, Allah bai hana wannan ba. Kamar mata ce daga cikin matan annabi, kaga ya faɗi magana ta mayar. Ai ita a wannan lokacin mu'amala ce tsakanin wa? Mata da miji. A cikin wannan Allah bai hana ba. Ba wani namijin da ya gagara ya faɗi magana matarsa ta mayar masa, ko annabi ne, kuma Allah bai hana wannan ba. To dan haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai ce Jabir baka kyauta ba, ya zan ce ka sayar mun ka ki sayarwa, bai ce masa haka ba. Kuma aya bata sauka ta yi Jabir faɗa ba, ya nuna abin da Jabir ya yi me daidai ne. To yanzu yau wani shehu sai ya zo ya ce shi ba a ciniki da shi. Sai wani mutum ya zo ya shiga kasuwar Kurmi ya rinka cewa ku bani dan kakana, diya ƙwace mutane kuɗi. Kaga abin da ake yi dole ɗayan biyu ne. Idan mun yadda wannan shine daidai, wanda kuma shine haka, to wanda muke a garin mu fa ba daidai ba ne, sai mu gyara, sai mu gyara. Amma kada mu zo mu take ilimi, mu take gaskiya, mu koma bin son zuciya. Wannan ba daidai ba ne ba. To da haka dai Jabir dan Abdullahi ya ce, qultu, sai nace da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, la, a'a, bazan siyan maka ba. Thumma qala, sai manzo Allah ya sake ce da shi, bi inihi, kai dai ka siyan mun Jabir. Jabir ya ce fa bi'tuhu, sai na siyan masa shi, bi uqiyatin, da kuɗin da ya taya. Wastasnaitu humlanahu ila ahli, amma sai nace to ya ma'aikin Allah, na siyan maka da raƙumin, amma fa bazan baka shi a nan ba, sai mun je gida. To daman mahalli shahid kenan, ana ciniki da sharadi. Zaka iya siyan mota a Lagos, amma a ce karɓar ta sai a ina? Sai a Kano. Ko a siye ta a Kano, amma a ce sai an je Lagos za a karɓa. Ana iya yin haka a cikin abin hawa, kamar yadda dukkanin masu ciniki sun san irin nau'ikan cinikinsu da irin abubuwan da ake toga cewa. Mun sha buga misali.
Bambancin tsafi da surkulle da dabaru shine shi matsafi ba mutumin kirki ba, shi mai surkulle, mai mu'jiza ko mai karama, bawan Allah ne. Shi tsafi yadda yake yana cin ƙarshensa sai an kunyata. Qala Musa ma ji'tum bihi sihru inna Allaha sayubtiluhu inna Allaha la yuslihu amala al-mufsidin. Annabi Musa ya gaya wa matsafa, duk abin da kuka zo da shi ɗin nan tsafi ne, kuma wallahi sai Allah ya bata shi. To wannan yana daga cikin abubuwan da ake gane tsafi da kuma karama ko mu'jiza da su. To da haka wannan na daga cikin manya-manyan mu'jizozin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da suke nuna gaskiyar annabtarsa. Idh ya'ti ala hadha al-jamal al-ajizi al-mutakallafi, domin manzo Allah ya riski wannan raƙumi gajiyayye wanda ya noke a baya a baya. Fayadribahu, annabi ya dake shi, fayasira ala ithri darbi, nan take bayan dukan sai kawai ya zabura. Hadha sayr al-hasan, ya wannan zullo na tafiya mai kyau, wa yalhaqu bil jaysh, har ya riski sauran rinduna. Abu na huɗu, jawazul bai'i wa shira min al-imami li ra'iyatihi, ya halatta ai ciniki, siye da siyarwa tsakanin talaka da shugaba, tsakanin annabi da al'ummarsa, wannan ba laifi ba ne ba. Abu na biyar, anna limtina'a ala annabi sallallahu alaihi wasallam fi misli hadhihi alqissa, sahabbai su ki yi wa annabi abin da ya ce kamar yadda ya faru a wannan kissa. Kaga ya ce Jabir siyan mun, Jabir ya ce a'a, to la yu'addu ithman, wannan ba zunubi ba ne, wa uquqan ko sabawa, wa tarkan lida'ati ko barin yi masa da'a, wannan ba haka ba ne. Fa inna hadhihi anhu laysat ala wajhi al-ilzami wat-tahtimi, domin irin wannan mu'amalar ga annabi ba a tirsasa maka cewa sai kai ba, kamar abin da ya faru ne da Barira. Allah ya ce ita koma gidan mijinta Mugisu, sai ta ce da annabi, umarni kake bani ko kuma shawara? Sai ce shawara ne. Ta ce to ba zan ɗauka ba, in umarni ne na san dole in maka biyayya, amma in shawara ce ina da zaɓi, ni ba zan koma gidan Mugisu ba. An gane ko? Wa inna ma ala wajhi takhyir wa targhib, irin wannan zaɓi ne da kwadaitarwa. Kawai ne ya zo ya ce to ai ko zaɓin ne ma mu mun zaɓi na annabi, wallahi kuma ƙarya yake yi, ƙarya yake wallahi, kika baki. Wannan abin da sahabbai suka yi, inda laifi suka yi, me Allah zai yi? Gyarawa zai yi. Ai ba a cewa annabi cas kule sai Allah ya ce cas, ba a ce masa kule sai Allah ya ce cas. Matansa da suka yi abin da ba daidai ba sai Allah ya shiga. Lima tuharrimu ma ahallallahu laka tabtagi mardata azwajik wallahu ghafurur rahim qad faradallahu lakum tahillata aymanikum wallahu mawlakum wa huwal alimul Hakim wa idha asarra an-nabiyyu har izuwa in tatuba ila Allah faqad sagat qulubukuma. To amma in kaga sahabbai sun saba wa annabi a abu, Allah bai ce dan me kuka saba ba, to wannan sabanin ba laifi ba ne, ja'izi ne. Irin nan irin kissar Barira shine mala ya ce wa misluha qissatu Barira, misalin irin wannan ne ya faru a kissar Barira, hina shafa'a ilaiha an tarji'a ila zawjiha, lokacin da manzo Allah yayi mata ya sa baki yana neman ceto da biko a wajenta cewa ta koma gidan mijinta na farko Mugisu, wanda shine Mugisu. Faqad sa'alatu, ita ko sai ta ce da shi, ata'amuruni bidhalika, umarni kake bani na hakan? Faqala bal shafi'un, ya ce a ba umarni ba ne, ceto nake nema masa, biko nake masa. Faqala la hajata li bihi, tace to ni ba da buƙatar koma gidansa, ba zan koma ba. Faqad fahima as-sahabatu radiyallahu anhum anna misla hadhihi al-ashya la talzamu al-ijaba. Sahabbai sun fahimci irin waɗannan abubuwa ba dole ba ne su amsa cikin su ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, zabi aka ba su. Wa illa, in kwada a ce sun fahimci wajibi ne su yi biyayya cikin irin waɗannan, lakanu asra'an nasi ila limtisali, da sun fi kowa gaggawa cikin mutane wajen bin umarninsa sallallahu alaihi wasallam a irin waɗannan abubuwa, kamar yadda suka fi kowa gaggawa bin umarninsa a cikin abubuwa na wajibi. Abu na shida, ukhidha min hadha alhadith ko akhadha min hadha alhadith Ibn Rajab rahimahullahu qa'idatan amma. Ibn Rajab al-Hanbali ya ciro wata ka'ida gamammiya daga ƙarƙashin wannan hadisi, wahiya ita ce annahu yajuzu lil insani naqlu milki fi shay'in, ya halatta ga mutum ya ciraci mulki daga wani abu, wastisna'u naf'ihi, amma ya togace amfanuwa da shi. Misali, na siyar maka da gidana, amma sai bayan shekara 2 zan baka.
Yanzu cinikin ya kullu komai da komai, an yi takarda, ka karɓi takardu, ni kuma na karɓi kuɗi kuma na cinye, amma kuma duk da haka ina cikin gidan kuma ina ci gaba da amfanuwa da shi, to ya halatta wannan. Jabiru da Annabi sun yi ciniki, yanzu raƙumin nan bayan kulluwar ciniki ba na Jabir ba ne, na waye? Na manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Amma kuma Jabir ya sharɗanta ba zai bayar ba sai an je gida kuma amfana da shi. Muddatan ma'luma, na tsawon wani lokaci sananne. Wa hadha ya ummu kulla shay'in, wannan ya shiga kowane abu, min ijaratin, kwadago ne, wahibatin, kyauta ce, wa waqafin, waqafi ne, wa wasiyatin, ko wasiya, illa bud al amati, sai dai saduwa da kuyanga. Fala yajuzu istisna'uhu, shi wannan ba a togace shi. Mutum ya sayar maka da baiwarsa, ka siya, ka bashi kuɗin, amma ya ce zai ci gaba da saduwa da ita sai nan da wata 4 ya kawo ma, wannan shine ba na naf'il mabi'i. Ya halatta a yi ciniki kuma a togace amfanin abin da aka yi cinikin. Idza kana naf'ul mustathna ma'luman, in dai amfanin da za a togace din sanannen abu ne. Wa hadhihi al-mas'ala, wannan mas'ala juz'un min al-qa'idati sabiqa, wani yanki ne na ita ka'ida da ta gabata wace ibn an karbo daga Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda. Kala ya ce naha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ayyabi ahadirul libadi. Manzo Allah ya hana dan birni yayi wa dan kauye ciniki, mun gama da wannan ko? Wala tanajashu, kuma ya hana a ringizo, bai'un najashi. Mun yi bayani akan bai'un najashi, shine ka sa baki dan kore, kai ba siyan kaya za ka yi ba, irin ƴan koren da wasu ƴan kasuwa suke ajiyewa, kuma har 1500 ya siya, to kai ɗan ƙara da 300 ma, sai a ƙara 300. Daman kuma wancan ƙarya fa yake ba sai, to da an gama shi sai ya dawo sai a sallame shi. Wannan shi ake kira da bai'un najashi. Shine manzo Allah ya ce wala tanajashu, kada ku yi cinikin kore. Wala yabi in manya sun shiga. Idan kawai "I love you" yake, to kai ma sai ka gwada sa'arka, wanda ta fada da shi sai a yi da shi. Amma in magana ta wuce magana "I love you" kawai, har manya sun shiga, kila an je an yi tambaya, kila an karɓi kuɗi, to nan ne baya halatta, sai da sharaɗi ɗaya. Sharaɗin shine sai dai ya zo wajen ka kai ya ce, to wane, na ji an ce an sa muku rana da wance, ko ya ce ƙwarai haka ne, to ko za ka bari in gwada sa'ata? Eh, ana yi. In ya ce ya yadda, gwada sa'arka, mana in ya yadda da kansa ya san gurin. Allah ya kiyaye. Manzo Allah ya ce wala tas'alil mar'atu talaqa ukhtiha litukfi ma fi ina'iha, kuma ahir kada mace ta roƙi miji ya saki kishiyarta dan taɓaran mata da abin da ke cikin ƙwaryarta, ma'ana dan ta mata taɓare, dan ta mata asara. Kun san yana daga cikin shegantakan mata, tare da dukkan girmamawa, iyayenmu ne, amma wani lokaci in mace ta ga ta kama namiji, to sai ta rinka gindaya masa sharuɗa. Daga cikin sharuɗin sai ta ce, to ni ba zan aure ka ba sai ka saki matarka. To manzo Allah ya ce ahir kada wata ta yadda ta sa wani namiji ya saki ƴar uwarta. Me yasa annabi ya faɗa haka? Saboda cutarwa ce. Na biyu, saboda gudun ke ma abin zai dawo miki, domin duk macen da ta sa aka saki wata, to in ba ta yi wasa ba, ita ma ta ce za ta sa a sake ta. Da haka manzo Allah ce kada mace dan takamar namiji yana son ta, ya makance a santa, kuma ta gindaya masa sharuɗa, wanda daga cikin sharuɗan har da na saban Allah, har ta ce da shi sai ya saki wata daga cikin ƴan matansa ko wata ƴar uwarta. To da haka waɗannan abubuwan da hadisi ya ambata, da yawan su mun riga mun karanta su a baya ko? Na ƙarshen shine kaɗai wanda bai gabace mu ba, shine maganar kada wata mace ta tambayi miji ya saki ƴar uwarta ko ya saki wata dan ita. To da haka a nan cikin ma Yustafa shi tana zugo shi dan ya zo ya hau kishiyarta ya ci mutuncinta, domin wani lokaci hakan yana faruwa, sai ta sa sai an je an ci mutuncin waccan, ita waccan tana ta kuka, ita kuma sai ta shiga ɗaki da ta dariya, ita ta taki haji da umara, ma'ana abin da an biya ta. Awil fitna bainahuma, ko ta rinka kunna wutar fitina tsakanin mijinta da abokiyar zamanta, li yahsula bainahuma shar, dan a samu saɓani tsakani. To da haka manzo Allah ya hana wannan, fa yufariqaha, wanda kila hakan ya kai har ga auren ya mutu. Fa haza haramun, yin haka haramun ne, lima yatawi alaihi min al-mafasid, saboda abin da hakan yake kunshe na barna al-kabira mai girma, min tawrisil adawat, yana gadar da kiyayya. Duk macen da ta san kishiyarta ce sanadiyyar sakatta, ba za ta taɓa santa ba. Gaba ta kulli tsakaninta da wannan kishiya, ta kulli tsakaninta da ƴaƴanta, kai dangi da dangi ma sai an yi gaba. To irin wannan shari'a ba ta so. Wa jalbil ihan, da kuma janyo kiyayya, Wa qata'i rizqil mutallaqa, kuma kin yi mata kancal, kin mata taɓare, kin datse mata arzikinta. Allazi kanna anhu bi kaf'i ma fi ina'iha, wanda shi annabi yayi sakayan zance ya ce kar ta batar zubar mata da abin da ke cikin ƙwaryarta, min alkhairi, na alkhairi, allazi sababuhu nikah, wanda auren shi ya jawo shi, wa ma yujibuhu min nafaqatin wa kiswatin wa ghayriha min alhuquqi zawjiyya, da duk abin da aure ya jawo ita wannan mata take mora na ciyarwa, tufatarwa da sauran haƙoƙi na auratayya. Idan kika sa aka sake ta, to yanzu duk ta rasa waɗannan abubuwa. Fa hadhihi ahkamun jalila, waɗannan hukunce hukunce ne masu girma, wa adabun samiya, da ladubba maɗaukaka, litanzimi halil mujtama'i, dan a tsara zamantakewar al'umma ta yi kyau, wa ibadihi amma yusabbibu sharra wal adawata wal bagda, da kuma nesanta zamantakewa gabaran abin da ke sabbaba sharri da gaba da kiyayya. Liyahulla mahalla zalika al mahabbatu wal mawaddatu wal wi'amu was salamu, dan a madadin wannan a samu ƙauna da soyayya da fahimtar juna tsakanin al'umma. Duk waɗannan abubuwa na ƙiyayya idan aka raba al'umma da shi, to sai kaga abin da zai maye gurbinsa shine son juna da ƙaunar juna da kaza da kaza. Amma in dai waɗannan abubuwan za su gifta tsakanin al'umma, to zaka samu al'ummar dukkin junarta take. Wannan ya je ya hana wancan ciniki, an kusa a siyar mai, ya sa baki. Wancan ya je yana neman aure, ya sha kansa. Wancan ya je ta je ta sa miji ya saki wancan. To sai ka wayi duk gari al'umma ta cakuɗe da gaba. To shi yasa addinin musulunci dan ya kawar da irin waɗannan abubuwa ya shar'anta waɗannan sharuɗa. Allah ya sa mu gane. Babun arriba was-sarfi, babun da yake magana akan riba da kuma canji, sana'ar canji. Ba sabuwar sana'a bace, kar ka ɗauka sai da aka yi dala, aka yi riyal, aka yi sterling pound, aka yi euro, sannan yan canji suka fara canji. Tintin tale tale canji tsohuwar sana'a ce. Gashi manzo Allah zai faɗa mana ka'idoji da dokokin canji. Da aka yau muna wafa. Canji yana daga cikin cinikayyar da riba take shiga cikinta, shi yasa annan aka gwama su. An gane ko? Akwai riba ta manoma, akwai riba ta bashi, to sannan akwai riba ta cinikayya. Ba ni in baka, riba ma tana iya shiga nan, musamman a maganar canji. To shine Sheikh Bassam ya ce ar-riba fil lugha, kalmar riba a yaren Larabci az-ziyada, ƙari. Wa minhu qawluhu ta'ala, daga nan ne faɗin Allah madaukakin sarki, fa idza anzalna alaiha al-ma'a ihtazzat wa rabat, ay wa zadat kenan, yani zadat. Wa fi shari'i, a shari'ar musulunci ko an aka ce riba, az-ziyadatu fi ashiya'in makhsusa, ƙari cikin waɗansu keɓantattun abubuwa. Wa huwa muharramun bil kitabi was sunnati wal ijma' sahihi, da kuma lafiyayyen ƙiyasi. An gane ko? Fa ammal kitabu, dangane da Qur'ani game da abin da ya shafi haramcin riba, fa mislu qawlihi ta'ala, kamar faɗin Allah madaukakin sarki da ya ce wa harramar riba, da ya ce wa halallahu al-bai'a, sai ya ce wa harrama riba. Kaga qarara wa harrama riba, riba haramun ce, Allah ya haramta ta da dukkan nau'o'inta, tare da Qur'ani yayi bayani akan nau'o'in riba. Was sunna, hadisi kuwa, fi misli al-hadith alladhi la'ana bihi sallallahu alaihi wasallam akila riba wa mukilahu wa shahidahu wa katibahu, kamar misalin hadisin da annabi ya tsinewa mai cin riba da wanda aka ciyar da wanda ya shaida da wanda ya rubutu. An gane ko? Wa huwa muttafaqun alaihi, hadisi ne Bukhari da Muslim suka fitar da shi. Da annabi ya tsine ya nuna haramun ne, domin manzo Allah baya tsinewa akan me? Ƙaramin laifi. Yana daga cikin alamar da ake gane abu kaza babban laifi ne, Allah ya tsine wa mai yi ko annabi ya tsine wa mai yi. Domin tsinuwar Allah ko tsinuwar ma'aiki ba sa yi akan kankanin abu. In dai kaga Allah ya tsine, to abun ya kai inda ya kai. In kaga manzo Allah ya tsine, to laifi girman sa ya kai inda ya kai. Wa qad ajma'at al-ummatu ala tahrim riba fil jumla. Duk malaman musulunci sun yi ijma'i kan cewa riba a dunkule haramun ce, limastanadat alaihi minan nusus, saboda abin da suka dogara da shi na nassosin shari'a. Al-hadisu sab'una ba'da al-mi'atayn, hadisi na 270 daidai, an Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu qala, Daga Sayyidina Umar dan Khattab, Allah ya kara masa yadda. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, zan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, az-zahabu biz-zahabi riban, zinare da zinare in za a yi cinikin su to riba na shiga. A yaren zamani sai mu ce maka naira da naira riba na shiga, dala da dala riba na shiga, an gane ko? Euro da euro riba na shiga, saifa da saifa riba na shiga. Amma in zinare ne da azurfa babu riba, in naira ce da dala babu riba, in naira ce da saifa babu riba, in dala ce da euro babu riba. Abin nufi, duk abin da irinsu ɗaya, to dole in za a yi cinikin musanye a yi daidai da daidai, ban gishiri in ba manda. Ba mutum ba zai zo ya kawo maka ‘yan naira dubu dubu sababbi rafa ɗaya, 100,000 kenan, sai ce ka ba shi 101,000. To ɗayan ta mece ce? Abin da 100,000 sababbi zai siya, su 100,000.